Kaga irin wannan karatun na zaure da ake yin haɗe da tarbiyya, ake yin sa daga bango zuwa bango, ake yin sa ana yi ana gyara maka lafazi, ana yi ana kore maka kaza, ana yi ana maka alkunya kaza. Idan mutum ba ta nan ko bai koyi irin wannan ba, to lalle in ya zo fassara Alkur'ani sai an yi ta samun irin waɗannan kalmomin, ko ya zo fassara hadisi, ko ya zo yana bayani akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi zai ga ai a Hausa wannan. Wasu ma din kuma ma basu ma iya Hausan ba, basu ma kware a Hausa ba, basu ma taɓa karanta Hausa, basu ma zauna cikin inda Hausa take gangare aka koya musu ita ba. Kuma ita ma Hausa ta fassara fa daban take. Kuma Bahaushe Allah ya bashi basira, Allah ya bashi ilimi da zaka'i. Duk kalmar da ya ga za ta bashi wahala, sai ya mai da ita balarabiyar bahaushiyar kalma, sai ya wuce. Mafi yawan kalmomin addini, za ku kula, Bahaushe baya wahala, mayar da su yake Hausa Larabci. Aka ce aljanna, ya ce aljanna. Aka ce aljani, aljinnu, ya ce aljani. Aka ce alkabaru, ya ce alkabari. Aka ce asiraɗu, ya ce siraɗi. Aka ce almautu, ya ce mutuwa. Aka ce almala'ikatu, ya ce mala'ika. Aka ce al'imanu, ya ce imani. Na? Aka ce annabiyu, ya ce annabi. Na? To, aka ce almu'addibu, ya ce modibo. Aka ce almu'allimu, ya ce mallam. Aka ce alƙalamu, ya ce alƙalami. Aka ce addawatu, ya ce tawwada. Aka ce allauhu, ya ce allo. Na? Aka ce algaragis, ya ce algaragis. Aka ce alka'aka'u, ya ce alkaki. Aka ce aljubba, ya ce alkyabba. Aka ce al'ibra, ya ce allura. Aka ce almakasu, ya ce almakashi. Aka ce almuhajir, ya ce almajiri. Aka ce albasalu, ya ce albasa. Kenan ya hutar da kai. Aka ce aljaibu, ya ce aljihu. Kenan. To in kaga kalma za ta wahalar da kai, faɗe ta da Larabcin, larabta Hausa kawai ka wuce. Tunda baka yi fassara ba, yadda ta zo aka ka faɗe ta sai ka wuce, kowa gane ma'anarta. Amma in ka san za ka yi kalmar da ko da a yarenka ba ladabi a faɗe ta, to duk manya ba a jingina musu.